Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na uku. Bata kai ga fita daga wannan ba ta sake jin muryarsa yana faɗin. Saboda tsabar iskanci da ganin dama ke da ‘yarki ba isa kuma sanin da zuwa ba ko? Ga ku riƙaƙƙu kuma tatattu, ke dama sababbiya ce a cikin yarana kaf kin fita zakka. Bai sauke numfashi ba bare ya ba su damar furta komai, ya ɗora kan gaba ta biyu da zancensa. Wannan shinkafar kuma a ina aka samo ta? Ko yau ma an je an saida min mutunci ne aka ba ku sadakarta? Yayi tambayar idanunsa akan Kaltum kamar wanda yake jiran kiris ya kai mata bugu. Ita ce mutum ta biyu da ta fi kowa karɓar bahakon halayyarsa baya ga mahaifiyarta. Sau tari idan yana wasu halaye a kanta, sai ta ji shakka da tantamar kasancewarsa mahaifinta yana shigarta. Cikin sanyin jiki da ta murya ta ce, Bilal ne ya kawo, sannu da zuwa. Ta haɗa har da gaisuwar da yake mita a kanta. Duk da cewa dama can dama ce bai ba su ba da za su yi masa maraba. Maimakon ya amsa duk da ya nuna muradinsa na yi masa maraban, a'a, sai ya waiwaya ya sake duban Bilal ɗin wanda ya miƙe tun ɗazu yana jiran ya gama faɗan nasa ya shige ɗaki. Shi kuma ya samu ya fice. Don ya tabbatar idan ya kuskura ya fitan yana tsaka da faɗa, ya sake jawo kansa wani sabon al'amarin ne. Wato kai na fuskance ka mungu ne, mungu ne kai wani lokacin. Ni ina can ina fafutukar sama muku abin da za ku ci. Kai kuma kana nan kana kashe wa uwarka da ‘yan uwanka duniya. Tun da kake nema, ƙwandalarka baka taɓa kawo min na sanya albarka ba. Saboda tsabar baƙin hali irin naka, shegen yaro ɗan iskan banza da wofi. Fitar min daga gidana kafin na sanya itace na sauke maka gwiwoyi. Idanun Umma ta rintse sosai tana jin wani zafi yana ratsa ƙirjinta. Ko da zai yi sala-sala da namansu, ‘ya'yansa ne. Ba ta da ta cewa, ba ta kuma da wani iko saman nasa. Sai dai ba ta ƙaunar kalaman da yake yawan furtawa a kan Bilal da kuma Kaltum. Kalamai ne da duk yadda ta kai ga jurewa, ɗauke kai da alkunya, amma sai sun taɓa mata cikin zuciyarta. Tana tsoro, tana tsoron wani abu, wani abu da ba mai kyau ba ne da zai iya faruwa watan wata rana. Ko ba komai shi ɗin mahaifi ne da ya kamata a ce shi ya zama garkuwa ta farko a gare su. Bin Bilal ɗin ya da kallo har ya fice sannan ya ɗauki idanuwansa. Ya taka ya nufi ɗakinsa da ke a kulle da makulli. Ɗakin da dukkaninsu haka suka taso suka gan shi, ko da yaushe a rufe. Baya barin kowa ya gifta ta ƙofar ɗakin bare a kai ga batun shiga cikinsa. Ko da mahaifiyarsu kuwa tana da geji a ɗakin, bare su karan kaɗa miya da ba su san komai ba. Banda kalan labulen ɗakin babu abin da za su iya ɗorarwa a cikinsa. Suna jin sanda ya wulla taliya ƙwaya biyun da ya shigo da ita a baƙar leda cikin ɗakin, wanda dama baya taɓa ba su sama da hakan, yana mita. Tunda kun yi gaban kanku, kun samo wa kanku abinci, ai ni gaba ta kai ni. Sannan ya ɗauko butarsa daga cikin ɗakin ya wuce zuwa bayi. Shiru ne ya ci gaba da wanzuwa a tsakaninsu, kowanne da irin tunanin da ke kai kawo tsakanin ƙwaƙwalwa da kuma zuciyarsa. Sosai wani irin ɓacin rai yake ratsa ta, har ba ta ƙaunar ko da motsawa ne, bare ta yi tozali da fuskar mahaifiyarta. Fuskar da ta tabbatar babu wani abin da ke yawo a samanta illa ɓacin rai wanda ke cike fal a cikin zuciyarta. Duk da kasancewarta jaruma mai ƙarfin halin jure jimirin cinye duk wani ɓacin rai, sai dai kasancewarta cikin ‘yan adam da aka halitta da ajizanci. Ƙoƙarinta wani lokacin yakan gaza kaiwa ga gaci. Duk da irin cin zarafin da ya bi ta da shi, ita da yaranta, hakan bai sanya farar zuciyarta ta daina girmama shi ba, ko sauke duk wani haƙƙi da ya rataya a saman wuyanta ba. Matsayinsa yana nan babu abin da ya canza, kamar dai yanzu da ta yunƙura ta miƙe bayan fitowarsa daga banɗaki. Duk da ciwon da ke ƙafarta, duk da bata da abin da za ta bashi, kamar yadda bai ba su komai ba, face ɓacin rai, cin fuska da rashin tabbas. Cike da sanyi da nutsuwa ta yi sallama tana yaye labulen ɗaki. Daidai lokacin da ya hanzarta cusa kuɗin da ya fito su daga cikin aljihunsa yana zara idanu gami da sake haɗe rai. Daidai lokacin kuma Kaltum ta ɗauke idanuwanta daga kan mahaifiyarta da ta yi mata rakiya da su, har zuwa sanda ta ɗaga labulen ɗakin mahaifin nasu. Sai ta sauke idanuwan nata akan Habiba suka haɗa idanu, wanda hakan ke bayyana mata yadda abin da ke faruwan yake sukar zuciyarta, haka yake sukar zuciyar Habiba. Bambancin kawai ita ɗin ta iya haɗiyewa da kuma cinyewa. A tare suka janye idanuwansu daga kan na juna.
Da alama kowannensu abin yana masa nauyi tun daga baki zuwa zuciya. Cin zarafin mahaifiyarsu a gaban idanuwansu, abin da har yanzu zukatansu sun kasa sabawa da shi. Ya za ki faɗo min ɗaki haka kai tsaye ba tare da neman izini ba? Wannan wani irin halin banza ne, Amina? Waɗannan su ne kalaman da ya tarye ta da su, sanda take samun waje tana tsugunawa a saman ƙafafuwanta. Kanta a ƙasa ta furta, "Sanda zuwa, ka yi haƙuri." Shiru yayi yana mai da numfashi tare da tunanin abu na gaba da zai jawo. Wanda zai janye tunaninta daga kuɗin da ta ga yana turawa yanzu yanzu a aljihunsa. Ya nemi abin laifi sama da ƙasa ya rasa, kuma har ga Allah so yake ta fita, ya samu ya sake ya lissafa kuɗaɗensa ya musu ma'ajiya. Da haka ya yunƙura ya janyo ledar taliyar da ya wurgar, ya jefa mata a saman cinyarta. Idan don taliyar da na adana muku ce ke da yaranki saboda gobe. Kika kasa haƙuri kika biyo ta, to ga ta nan, tashi ki bani waje. Cikin matuƙar karaya ta girgiza kanta. Ba ita na biyo ba yaya, ko kaɗan kada ka kawo haka cikin ranka. To me na biyo ni zugui-zugui, na shigo zan huta. Mamaki ne ya rarrafo a guje ya rufe ta. Me yasa shi kullum a hagunce yake? Ko da yaushe ba a masa daidai. Me ta masa ne haka ya maishe ta wata babbar abokiyar adawarsa? Bata manta ba a jiya, akan hakan ya sauke mata duk wani sababi iya san ransa. Sanda ya shigo tana can tana fama da ƙafarta. Duk da irin zugi da raɗaɗin da take mata, haka ta yi ƙoƙari ta yunƙura ta iske shi. Maimakon ya yaba mata, a'a. Sai kawai ya hau masifa da tashin hankali, don kawai jinkirin da ta yi bata ƙaraso wajensa da wuri ba. Amma sai gashi yau awannin da basu haura 20 ba, yana kuma ƙalubalantar ta akan hakan. Kawai sai ta miƙe tsam har ta ɗauke da ledar taliyar. Saboda ta tabbatar barinta a wajen kamar sake jawo kanta wani sabon tashin hankalin ne. Wannan kenan. Daidai sanda take kalmashe jela ta ƙarshe daga kitson da ta yi wa umman nasu, yaran suka yi sallama. Umman tasu ta janye kanta daga tsakankanin ƙafafuwan Kaltum ɗin. Tana amsa sallamar, kana tana ƙarashe mitar da ta fara ɗazu. Daga yau ba za ki sake min kitson dare ba. Ta faɗa tana jawo ɗan kwalinta mai santsi ta ɗaure kanta da shi. Hannun kowanne a cikin yara ukun riƙe yake da littafi na rubutu da kuma fensir. Idanunta a kansu tana bin su da kallon mamaki. Mamakin yadda aka yi suka sake dawowa gurinta bayan ta taɓarzar da aka gama yi a wancan satin. Wanda ya tilasta wa ummansu ta yi magana a kai. Duk da kasancewarta mai matuƙar kara da kuma kawaici, ba kasafai ake jin bakinta ba akan wasu al'amura da dama. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya azzaluman mutanen da ke tare da ita suke amfani da wannan damar suna cin karensu babu babbaka a kanta. Wannan yana ɗaya daga cikin tarin abubuwan da ke ciwa Kaltum tuwo a ƙwarya. Dukkaninsu suka haye saman tabarmar suna rige-rigen miƙa mata littafin hannunsu suna faɗin. Ni za ki fara yi wa dabbobin da ke cikin gidansu kowa aka ce ya zana ya kuma sa kala. A hankali ta mai da dubanta ga ummanta da ke zaune daga can gefen tabarmar, wanda ta matsa ne ta ba su waje ta yadda za su samu sararin da zai ishe su. A duniya babu abin da take ƙauna kamar zane, duk da cewar ba ta yi karatun boko ba, amma Allah ya mata baiwa ta iya zane, wanda dukkaninsu ba su isa su ce ga daga inda ta samo ta ba. Idan ta zana maka abu, za ka rantse da Allah an zana shi ne bisa ilimi da kuma ƙwarewa. Wannan dalilin ya sanya duk sanda aka baiwa yara zane a makarantar boko, ba su da wanda suke kawo wasu ita. Kusan mafi yawan yaran maƙotansu ita take zana musu, ko ta kwatanta musu yadda za su yi. Kallon da cewa umman tasu a yanzu ta yi shi ne cike da kwaɗayi ta ba ta umarni akan ta musu. Sai dai ko kallon inda take umman nasu ba ta ba. Hakan ya sanyayar mata da jiki ya kuma ba ta amsar hukuncin da ya kamata ta yanke. Da haka murya a sanye ta dube su. Ku je ku kai wa Asiya, ta iya zane, za ta zana muku. Sak dukkaninsu suka yi, sai ɗaya daga cikin yaran ne ya yi ƙarfin halin yin magana. Ni dai ki zana min don Allah, Allah wancan karan da ta zana mana babu wanda ya ci, malamin ma sai da ya zane mu. Ajiyar zuciya ta sauke cikin sigar lallashi ta ce, Habibu, ku je don Allah, wannan ba mai Kafin ta ƙarasa ta ji muryar umman nata sanda take miƙewa tana barin tabarmar tana faɗin, zana musu. Wani irin daɗi ta ji ya saukar mata har ƙasar ranta. Bata ɓata lokaci ba ta miƙa hannu don amsar littafin ɗaya daga cikinsu, nan fa rigima ta kaure.
Da ƙyar ta sasanta su aka yi ƙuri'a, wanda ya ci ta fara karɓar nasa. Sannan ta ƙwala wa Habiba kira, ta ba su aron wata fitila a ci balbal ta ajiye a tsakiyarsu. Sannan ta dunkufa ta fara zanen cike da nishaɗi. Boyayyar ajiyar zuciya Umma ta saki daga nan inda take zaune tana iya hango komai da yake faruwa. Tana iya hangen zallan nishaɗi a fuskar Kaltum ɗin. Da yadda take zanen cike da karsashi suna hira da yaran. Bata san me take ji ba, bata san meye a zanen ba har take ƙaunarsa haka. Sai ta kuma sakin ajiyar zuciya a karo na biyu, zuciyarta ta cike da fata na alheri ga iyalan nata. Suna tsaka da zanen sallamar Wasila ta cika shashen nasu. Kaltum da Ummar nasu suka ɗaga kai suna amsa sallamar. Sanye take da atamfa riga da zani sai wani yalolan mayafi a saman kanta da ya ɗan soma tattarewa. Saboda rashin damuwa da guga. Sai da ta fara gaida umman tasu sannan ta dirfafo inda Kaltum ɗin ke zaune, bakinta a washe tana kallonta. Sarkin zane-zane, an fara aikin kenan. Oh, Kaltum kina son zane Alkur'an. Kamar wata mai iska? Ta faɗa tana cire silifas ɗinta bayan ta zauna a gefen tabarmar da suke zaune a kai. Murmushi Kaltum ɗin ta yi tana mai sake saita rular da ke hannunta, tana jan layi a saman takardar sannan ta ce, Ina son zane Wasila. Daɗi nake ji idan ina yi. Idan na gama kuma, ni ma sai na ta mamaki na ce, anya kuwa ni ne? Baki Wasilan ta taɓe kana ta ce, Ai ko wanda kika yi wa haburan nan ma, yana nan ya maƙale shi a ɗakin babarmu. Kowa ya zo sai ya ce waye ya yi. Kina da basira sosai Kaltum.
Murmushi Teko cokam tana sake tattara hankalinta akan zanenta. Yayin da Wasila ta ci gaba da mata hira, ita kuma tana aikinta. Tsawon wasu mintuna sannan ta ce, Wai ba za ki dandali ba ne? Yau fa akwai gaɗa mai kyau wallahi. Ni ma soya ba ce ta biyo min. Na ce su wuce kawai sai na biyo miki mun tafi. Kada ai babu ke. Don sabbin waƙe yau za a yi. Kai ta ɗaga ta dube ta sannan ta mayar ga zanen nata. Da ma kin yi tafiyar ki kawai. Kin san ba wani fiye son zuwa nake ba. Kuma ko na je ma zuwan nawa ba shi da wani amfani tunda ba rawa nake yi ba. Ke ma kin sani. Fuska Wasilar ta ɓata, amma dai duk da haka ko tsayuwa kika yi a wajen, kin ga mutane su ma sun ganki ko? Allah sai kin je. Kai ta kaɗa kana ta ce, daina sauran rantsewa mana Wasila. Bata ankara ba ta ji Wasilan na kwala wa umman su kira tana kai ƙararta. Idan kin kai wannan ki tashi ku je, ai babu daɗi ta zo ta kanas dan ke amma ki ce ba za ki je ba. Amma kada ki jima, ki dawo da wuri. Ta gama magana tun da ta haɗa ta da ummansu, ita ma ta san hakan. Dalilin da ya sanya kenan tana kaiwa ta tattara wa yaran takardunsu ta basu. Tana jin su suna ta ihun murna gami da shewa, saboda yadda dukkanin zanen nasu yayi kyau. Ta shiga ɗakinsu ta ɗauko yalolan hijabinta wanda ya soma rage kauri saboda yawan wanki da ake masa akai-akai. Saboda rashin wadatarsu, dole ya zama na kullum shi ɗin ne dai guda ɗaya. Kafin su fice, sai da ta saka Auwalu da Sani a gaba suka fice tare, don kada babarsu ta fahimci suna shashin nasu, kilu ta jawo bau. Sai da ta tabbatar sun shiga sannan suka durfafi zauren gida da ke a buɗe fayau kamar tsakar gida don ficewa zuwa dandalin. Za su fita zai shigo sai suka yi kicibis da shi. Yaya Ashiru kenan, yayanta ne wanda suke uba ɗaya. Shi ne ɗa na farko a wajen mahaifinsu da matarsa ta farko, wanda tana haifar yara uku zaman auren nasu ya ƙare. Saboda wasu dalilai wanda sai a yanzu suke fuskantar wasu daga ciki. Dalilan da ita a yanzu ba za ta iya jure musu ba. Domin a yanzu su ne suka zame musu su da mahaifiyarsu ƙarfen ƙafa a cikin rayuwarsu. Baya ta ja ta gaida shi fuska kadaran kadaham, saboda babu wani cikakken shakuwa a tsakaninsu. Ba wata mu'amala ba ce can mai ƙarfi take haɗa su ba. Iyakarsu dama gaisuwa ce, shi Ashirin baya gidan. Ya yi aure shi da matarsa, gidansa yana can bayan gari. Lokaci-lokaci yakan zuwa gidan ya gaida mahaifin nasu, ya ba shi isanin da ya kawo masa. Zuwan nasa ma kusan a sha ruwan tsuntsaye ne, yakan ɗauki wasu kwanaki bai zo ba. Haka ma mai bi masa Zubairu, shi ma kusan kalar tashi rayuwar kenan. Ƙaninsu ne Yakubu bai kai ga yin auren ba, sai dai yana nema har ma ya kai kuɗin na gani ina so. Shi ma dai duk da bai yi auren ba, ba kasafai yake zaman gidan ba. Wani lokacin ya zo, ya yi kwanaki sannan ya tafiyarsa, saboda kusan ya fi su rashin kirki duk cikin su uku. Duk da su ma ba wai kirkin suka cika ba, don sau ɗaya ba su taɓa kallon ummansu a matsayin mahaifiyarsu ba. Abin da ya sa Kaltum ta shata musu layi gaba ɗayansu kenan. Daga gaisuwa ba abin da ke shiga tsakaninsu, sai dai idan sun so su ɗin su ƙara daga saman haka.
Bai fiye jure halayya da ɗabi'un mahaifinsa ba, kamar yadda su Kaltum ke ɗauka. Hakan ya sanya suke nesa da shi, sai lokaci zuwa lokaci yake ganin su. Kadaran kada hamshi ma ya amsa suka wuce bayan Wasila ita ma ta gaida shi. Suka jera zuwa dandalin, jefi-jefi suna hira da Suwaiba. Har suka soma gamuwa da wasu daga cikin 'yan matan ƙauyen da su ma suka makara ba su fito da wuri ba. Don haka suka rankaya gaba ɗaya da duk wanda suka haɗu suka nufi filin. Sanda suka isa waje ya cika, samari na hagu a tsaitsaye, 'yan mata na hannun dama. Gaɗa ake yi sosai, kowace na baje basirarta. Yayin da daga bayan fagen kuwa masu sai da rake ne, gyaɗa balangu da sauran kayan maƙulashe. Wajen akwai haske sosai duk da babu wutan nefa, amma sun haskaka wajen da wuta na kara da kuma fitilan a ci balbal da ma fitilan ƙwayaye na masu siye da siyarwa da ke filin. Sun riga da sun saba dama, wutan nefa wahala take musu. Sukan jima kafin su ga wulgawarta, ba kasafai suke damuwa ba, tunda ba wani amfani da ita sosai dama suke ba. Suna isa Kaltum ta ja ta coge. Ki shigo don Allah, kin daɗe baki mana waƙa ba fa. Magiyar da wasu ƙawayensu guda biyu, Nana da Basira suka fara yi mata kenan, wanda ta ja hankalin wasu daga cikin 'yan matan su ma suka fara roƙarta. Saboda basira da baiwar muryar da Allah ya bata, ya sanya kowa ke son waƙarta. Duk da tana tsayuwa ne kawai a filin, ba ta rawa sam. Za ta ba su waje ne su kuma su ta jujjuyawa. Dalla ku ƙyale ta, don ta ga tana da murya ne shine take jawo mutane rai. Kubra ɗaya daga cikin ƙawayen nasu ta faɗa cikin jin haushi tana komawa cikin filin. Ko kallon ta Kaltum ba te ba, ta ba su amsa da cewar yau ban shirya yin waƙa ba, amma ku yi haƙuri. Duk ran da na sake zuwa a shirye, zan zo da wuri ni zan fara yi ma. Dole suka ƙyale ta saboda sun san halinta. Tunda ta ce ba za ta yi ɗin ba, to kuwa ba za ta yi ɗin ba. Sai ta zauna saman wani kututturen dabino da aka sare shi, ƙasansa ya saura. Tana kallon yadda suke gudanar da al'amuransu. Kiran sunanta da ta ji an yi daga gefenta ne ya sanya ta ɗaga kanta da sauri. Nasiru ne, saurayi guda ɗaya tilo a garin da ya samu damar zuwa jami'a. Saurayin da 'yan matan garin ke rububi ƙwarai da burin ganin sun mallake shi, saboda ruwan karatun boko da ya fara wanke shi, ya kuma fara sauya masa yanayi daga kamannin 'yan garin. Basarwa ta yi kamar bata gan shi ba, tana ɓoye murmushin fuskarta, saboda ita ɗin gwana ce dama a wannan fagen. Tana tuna yadda ya cin mata sanda take samo wa inna ruwa a rafi. Ya gabatar mata da soyayyarsa, ya ce a yanzu zai koma makaranta ne domin ya zana jarabawa. Amma idan ya dawo zai dakaci amsarta. Sai dai zuciyarta ta rabu biyu gami da kokonto da kuma shakka. Saboda Wasila ta shaida mata cewar kowa na masa kallon kafiri ɗan wuta kuma ɗan iska. Idanunsa ya buɗe da yawa wai a yadda take jin labari. Saboda su dai babu wata makaranta da ake yin ta a daɗe haka har shekaru masu yawa irin nasa. An fi kyautata zaton kawai sheƙi ayarsa da iskancinsa kawai yake tafiya yi a birnin. Amma ka kawai take jin jikinta bai bata abin da Wasila ke faɗin haka ba ne. Saboda ta san jama'ar ƙauyensu gwanaye ne kuma ƙwararru wajen yaɗa jita-jita da kuma ƙagar abin da ba su da sani a kansa, ba su kuma da tabbas akan haka. Kiran sunanta da ya sake yi ne ya katse mata tunaninta. Sai ta sake waiwayawa ta kalle shi, murmushi ya sakar mata, wanda tilas ita ma ta sassauta fuskarta ita ma. Ko za ki daure ki taso mu koma daga can, saboda muryoyin waɗannan ba sa bari a ji maganar mutum sosai. Don Allah ba jimawa zaki ba, gaisawa kawai zami. Shiru tai tana nazari tun ɗazu zama take son tafiya. Inda a ce ma da Habiba suka zo, da tuni ta yi tafiyarta. To Habiban ciwon kai take yi, dalilin da ya sanya ta baro ta kenan. Ta yi wa Wasilan maganan tun ɗazu ya fi sau uku. Sai ta ce mata bari ta yi waƙar ƙarshe sai su tafi, amma shiru kake ji. Tana ganin wannan ce damarta kawai da za ta koma gida, saboda dare na sake yi, da haka ta miƙe. Cike da farin cikin yadda ta amsa masa, ya matso ya bi bayanta. Wani gefe na zuciyarsa yana hango masa bambanci ƙarara tsakaninta da 'yan matan garin. Tana jingine da wani teburin mai rake tana sauraron yadda yake ƙoƙarin tsara mata kalamai. Ba laifi ya burge ta fiye da sauran samarin ƙauyen, wanda a cikinsu har yanzu babu wanda ta taɓa tsayuwa da shi a matsayin saurayinta. Duk wanda ta kalla sai ta ga nutsuwa da hankalinsa bai kai mata yadda take so ba. Wani irin fata ne mai girma ya ginu a cikin zuciyarta. Tun daga lokacin da ta buɗe idanunta ta fuskanci sarai rayuwar gidansu. Ta karanci wani irin namiji mahaifiyarsu ke aure.
Sai ta samu kanta da gaya wa kanta, lallai ya zama tamkar wajibi a gare su ita da ‘yar uwarta, yin dogon tsinkaye da nazari, sanya hankulansu cikin jikinsu kafin fidda mijin aure. Abu ɗaya zuciyarta da ƙwaƙwalwarta ke gaya mata shine, namiji mai ilimi shine haske kuma mafitarsu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina matan da mazajensu suke wulaƙanta su, wato ba su damu da su ba, sannan kuma suke wulaƙanta su, su nuna musu su ba kowan kowa ba ne. Ko kuma matan da mazajensu ba sa ba su lokacinsu sai dai na matan waje. To uwar gida, buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni, ga wata sabuwar mallaka da muka zo muku da ita. Mai suna baƙar mallaka. Ita wannan mallakar ana yin tsarki ne da ita. Idan har kika yi tsarki da ita sau ɗaya, to kin mallake mijinki a tafin hannuwanki. Idan kika sake yin tsarki da ita a karo na biyu, to kin masa baƙar mallaka wanda babu wata macen da zai kalla a duniya a matsayin wata ‘ya mace. Babu wata mace a gabansa idan ba ke ba. Idan kuma kika yi tsarki da ita a karo na uku, uwar gida, duk macen da mijinki ya kusanta, to gabanta ya mutu, ya tashi, ya daina aiki. Wato gabanta zai lalace gaba ɗaya. Idan kuma kika yi mai kankat, wato a karo na huɗu kika yi amfani da ita, to duk wata ‘ya mace a duniya da mijinki zai je kusanta, to zai koma ba namiji ba, wato gabansa ba zai taɓa yin aiki akan wata ‘ya mace ba idan ba ke ba. Wannan mallakar mun yi ta ne kawai saboda matan kawai da mazajensu suke neman mata a waje. Sannan kuma sharaɗinmu shi ne ba ma ba wa mai kishiya, saboda matuƙar mai kishiya ta yi amfani da shi, za ta cutar da kishiyarta. Domin kuwa duk lokacin da mijinki ya kusanci kishiyar taki, to gabanta zai lalace. Don haka sharaɗinmu ba ma ba wa mai kishiya. Amma ga wanda ba ta da kishiya, za mu ba ta domin ta kare martabarta da kuma darajar aurenta. Duba da yanayin zamanin yanzu da matan waje suke ɗebe wa mazajenmu hankali su hana mu samun kwanciyar hankali a cikin gidanmu da kuma zaman lafiya da mazajenmu. Da haka uwar gida, in dai har kin yi amfani da wannan baƙar mallakar, za ki zamo tauraruwa a gurin mai gidanki, sannan zai dinga tattalinki, ya dinga kallonki tamkar gwal. Zai dinga gudun duk wani ɓacin ranki, babu abin da yake muradi sai ganin farin cikinki. Za ki samu kwanciyar hankali a cikin gidanki. Sannan ita wannan baƙar mallakar ba a samunta a kasuwa, a waje ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55.